Za ka yi iya bakin ƙoƙari duk inda ake karanta su ka yi ka halarci wannan wajen. Domin kullum ina faɗa duk inda na je, ban san wata university ko wata halka ta ilimi inda ake karanta halayen manzon Allah da rayuwar manzon Allah a ingance, a amanance kamar wajen maulidi ba. Kuma ban san wani gwaje da ake taruwa ka ji kowa na son kowa, a taru a haka a watsa a haka kamar wajen maulidi ba. Wannan wata shaida ce da take nuna cewa maulidi abu ne mai kyau, mai asali a addini. Sannan kuma abu na biyu daga cikin mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da idan za a yi maulidi sai a Rabiul Awwal ko, wanda Shehu radiyallahu anhu shi da kansa yake ce mana ya ƙwace abun da ya ga jahilai ba su fahimci abun ba. Dama shi oga ne a wannan ɓangaren. Shi da kansa ya ƙwace abun, ya ce: "Hani'an li Ibrahima laha hilaluhu, hilalun ba da lin nazirina jamaluhu, hilalu rabi'in." Hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadu, fatamma lana al-bushra wa amma nawalu. Yake magana yana cewa Ibrahim ya ji daɗi, watansa na maulidi ya kama. Watansa, sai ya ƙwace watan ya danganta wa kansa, ya ce watansa na maulidi ya kama, a lokacin da wani shi kuma yake cewa watan bakin ciki ya kama, watan takaici ya kama.
Subhanallah.
Shi kuma Shehu Ibrahim ya ce, to na ji, ni watan ku bani shi, nawa ne, Annabi Muhammadu nawa ne, na ƙwace.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce shi ne hilalu rabi'in. To sai aka samu waɗansu mutane su kuma suna zagi, suna inkari, suna kwana da baƙin ciki don maulidi idan wannan watan na Rabiul Awwal ya kama. Manzon Allah sai ya nuna mu'jiza, sai ya ce to shikenan, yanzu duk shekara maulidi za a yi, kullum ma maulidi ne. Yanzu in ka kula a kwanakin shekara, za ka iya samun kusan wata 9 ko 10 wanda babu watan da ba a maulidi.
Sosai.
Kaga da suna kwana cikin baƙin ciki na wata ɗaya, yanzu kuma na watanni da yawa, saboda mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda zai yi maulidi ya kwantar da hankalinsa, ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da shi, kuma yana kallon abin da zai yi, kuma ya yi aiki da maulidinsa. Ma'ana ya yi aiki da abin da ya ji an karanta masa a maulidi. Ya yi aiki da ilimin da ya samo a wajen taron maulidi. A wajen maulidi ne za ka zo a karanta maka abin da tun da kake baka taɓa ji ba. Wanda kuma inda baka zuwa wajen maulidi, kowace makaranta kake zuwa ba za ka samu wannan karatun ba. Kowace makaranta kake zuwa ba za ka samu wannan karatun ba. Kowace makaranta kake zuwa, kowace makaranta kake zuwa, a wajen maulidi ne kaɗai za ka samu karatun da ba za ka taɓa samun shi ba sai idan ka zo wajen maulidi. Misali, ka zo wajen maulidi sai ka ji ana karanta tarihin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kyauta, yadda manzon Allah yake kyauta. Idan ka ji wata kyautar, in ka ji wata kyautar, wallahi in za ka halarci kowace irin halka ce ta duniya ta ilimi, kowace irin halka ta ilimi, kowace irin university, ba za ka samu inda za ka ji wannan kyautar ba. Domin a tarihin masu kyauta kaf ɗinsu ba a taɓa mai kyautar da yake yin kasada ya kyautar da duk abin da ya mallaka ba. An taɓa?
Mai kyautar da zai tattara kaf abin da yake da ya kyautar da shi sai manzon Allah. Wai ka taɓa jin wanda ya yi kyauta yawa wanda ba musulmi ba kyauta, kyautar da ta gigita shi kan ya musulunta ya soma da'awa? Bai musulunta ba amma yana da'awa, yana cewa ku zo ku musulunta. Shi ya manta ma da bai musulunta ba. Safwanu ibn Umayya ko lokacin bai musulunta ba, ya zo ya samu an kawo a ganima na timaki na wannan na raƙuma masu dimbin yawa, wanda raƙumi a wancan lokacin yana daidai da tirela ne a yanzu. Maza Allah da ya yi datsa ya ce daga nan abin da ya haka ɗauka na baka. Ya ce ɗauka na baka. Kamar yanzu a ce mutum ya ɗauki tirela 100 ya baka, akwai mai kuɗin da zai iya wannan kyautar?
Babu.
Ya ce ɗauka an baka, kuma bai musulunta ba, ba sahabi ba ne a lokacin. Ai da ya kora su yana tinkaran garinsu sai kama ayyuhan nas aslimu fa inna Muhammadan yudi ata man la yakhsha al. Kai wallahi ku zo ku musulunta, ga can manzon Allah yana ba da kyauta, kyautan wanda baya tsoron talauci. Shi baya tsoron ma ya talauce, kyauta kawai yake bayarwa. Aka ce to kai ka musulunta? Ya ce ku je ku musulunta, ba ta ni yake yi ba. Akwai wani asar wanda ke da garaba ƙwarai, ya ce akwai wani a arabiyun din da manzon Allah ya ba shi kyauta irin wannan, yan uwansa suka zo za su yi godiya, kowa aka ba shi kamar ta. Kamar yanzu ka ba mutum tirela 100, Malam Habibu, ka ba mutum tirela 100, yan uwansa mutum 10 su zo za su ma godiya, kowa a bashi 100 100.
Subhanallah. Allahu Akbar.
Kowa a bashi 100 100. Sannan su ma yan uwansu su zo za su yi kyauta, za su yi godiya kai, su ma a ba su 100 100.
Kai.
Daga ƙarshe sai suka yi mitin suka ce kai wallahi mu daina zuwa godiya, don wallahi ko mu nawa ne mu koma godiya sai ya ba mu 100 100. Shine Shehu Ibrahim ya ce wa yuɗi a ba Allah ya kafin nawa'iba, manzon Allah kenan. To yanzu wanda ya ce sai abun da annabi ya yi zai yi, dalla zai iya wannan kasadar ya ɗauki duk abun da yake da ya bayar? Kamar yadda Abubakar ba sai na Abubakar Siddiq, wanda shi ne na hannun daman manzon Allah, yanda ya ga manzon Allah yana irin wannan kyautar, shi ma ya samu wannan tarakin. Wata rana ya taba yi so ɗaya, za a tafi yaƙi, manzon Allah Jaishul Usra ya tashi yana faɗin falalan wanda ya yi infaki ya ciyar, wanda ya taimaka aka je yaƙin nan ga sakamakonsa, wanda ya taimaka ga sakamakonsa. Sai na Usmanu Ibnu Affan da ya miƙe sai ya ce na ba da kyautar raƙumi 100 da labtun kayansu zuwa aje yaƙin a dawo. Manzo Allah ya mai addu'a. Can manzo Allah ya ci gaba da kwaɗaitar da falalar wanda ya ba da taimako. Sai na Usmanu ya sake miƙewa ya ce na ƙara raƙumi 100. Can ya sake miƙewa ya ce na ƙara raƙumi 100. Kamar yanzu a ce mutum ya ce na ba da tirela 300 da cike da lodi. Sai na Usmanu fa, amma ka sani fa a cikin dukiyar Sayyidina Usmanu wannan raƙumi 300 ba komai bane. Kamar Dangote ne ya ba da miliyan 300. Kaga ai ba san ana yi ba. Ana jiran ina za a ga Sayyidina Umaru. Abi Hafsin kenan. Ina za a ga Sayyidina Umaru, shiru ba a gansa ba. Ina Sayyidina Abubakar, shiru ba a gansa ba. A'a. Sayyidina Umaru ashe an yi daidai wasu 'yan kuɗaɗensa sun zo masa, yana jinsa yadda ya kamata. Ya ce to yau kam Abubakar ba ya fi ni komai ba. Ka san Sayyidina Umaru shine na 40 a shiga musulunci, amma tsaban himma da jajircewa sai da ya wuce kowa, Abubakar ne ya gagare shi.
Sosai.
Ya ce to wallahi yau kan sai na wuce shi. Shi ba komai sai ya fi ni ba, ya ce wallahi yau kam sai na wuce shi. Sai ya datsa abun da yake da kaf ɗinsa kashi biyu, duk yadda ya mallaka gaba da baya.
Sai ya datsa kashi biyu. Za ka iya wannan? Ai ina jin kowannan ba za ka iya ba, bare irin na manzon Allah. Ka datsa abun da kake da, ka je shagonka ka ce na datsa jari na kashi biyu, kashi ɗaya na bayar da shi fi sabilillahi. Ba za ka iya ba. Kai mai cewa wai sai abun da annabi ya za ka yi. Sai na Umaru ya datsa dukiyansa kashi biyu ya bayar, ya ce gashi, ya kawo. Maza Allah ya ce, ya Umar, ina ka samu wannan? Ya ce, ya Rasulallah, wallahi ba komai, ya yi yadda ake so. Aka ce, mai ka bar wa iyalanka? Ya ce, na bar musu wannan kamar wannan. Maza Allah sallama ya yi mishi addu'a da abin da ya bayar, ya kuma yi mishi addu'a akan abin da ya bar wa iyalansa. Can sai ga Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, shi kuma ya tattaro hatta koyin zabuwa bai bari ba.
Allahu Akbar.
Abin da yake da gaba ɗaya ya tattaro ya kawo wa manzan Allah, har koyin zabuwa bai bari ba. Ya ce, ya Rasulallah, gashi nan duka na bayar fi sabilillahi, a je a sayi dawakai da takubba a tafiyar yaƙi. Manzan Allah ya ce, ya Abubakar, me ka bar wa iyalanka? Ya ce, Allahu wa rasuluhu, Allah da manzansa. Za ka iya yin abun da Abubakar ya yi? Bare ka ce wai eh, mu wannan abun bidiya ne, annabi bai yi ba, shi yasa ba za mu yi ba. Kai asuwa asuwaye kai da za ka yi wai magana wai abun da annabi ya yi shi za ka yi? Manzan Allah sai na Abubakar ne ba wannan ba ya yi wannan ba, yaya manzan Allah shi kuma yake? Aka ce, Abubakar, me ka bar wa iyalanka? Ya ce, Allah da annabi. Da ni da kai mun san akwai Allah akwai annabi, amma ba wanda zai yadda ya je ya buɗe shiton shi ya ce duka zan raba wa mutane shi. Akwai wanda zai yadda?
Babu. Allah babu.
Da Allah jama'a, akwai wanda zai wannan kasadar? To a tarihin masu kyauta na duniya kaf babu mai kasadar da ya yi wannan. Shi yasa idan za a yi maganar manzon Allah, kowanne topic aka ɗauka ya wuce hankalinka ya ɗauka. Shi yasa wani sufi ya yi wa wani malami raddi daga cikin malaman zahiri. Wannan malamin cewa ya yi, wallahi babu wanda ya isa ya gane darajar manzon Allah sai ran tashin alkiyama. Sai sufin ya yi dariya, ya ce masa, da baka san manzon Allah ba. Ya ce ran tashin alkiyama, kai baka san da cewa daman tashin alkiyama za a yi ta bane don a nuna darajar manzon Allah? Za a yi tashin alkiyama ne don a nuna wa mutane waye manzon Allah. Amma duk da haka kwalban kan kowa ba zai iya ɗauka ba, ya wuce hankali. Shi yasa ya ce ma la ya'rifuni haqiqatan ghayra rabbi, wallahi ba wanda ya isa san haƙiƙani na sai Ubangiji. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ya ce, Muhammadu lam ya'rifuhu ghayra ilahi. Shi dai annabi Muhammadu nan shi ne wanda ba wanda ya san shi sai ubangijinsa kadai, shi ya san me yake nufi da shi. Shi yasa a wani guri zaka ji Nabahani, Yusuf Nabahani, da ba don Shehu Ibrahim ba da an ce shi ne oga kwata-kwata a fagen soyayya. Ya ce justa kadaran fama amma maka kalkun fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Ya ce an tambaye ka waye ne manzon Allah, cewa za ka yi shi ne wanda ya tattare gabaki da dukkanin abin da sunan shi daraja. Inda wannan abun sunan shi daraja, sunan shi isa, sunan shi kasaita, sunan shi kambabawa, ko menene wannan, to maza Allah ya tattara shi. Ya ce kai bari ma ya hutar da kai, shi ba Allah ne kaɗai a gaban shi, komai na bayansa. Wato kana iya cewa in an ce ma waye ne manzon Allah, sai ka ce yo wai wanda daga Allah sai shi ɗin nan, domin shi kadai ne inda duk inda Allah yake Allah ne a wajen, to shi kuma Muhammadu Rasulullahi ne a wajen. Akwai Inda Allah ba Allah ba ne? Akwai wani dauri da za a zagayo ko wani lungu ko wani loko ko wani yanayi da za a shiga allantan Allah ta tashi a aiki?
Babu.
Ba zai yi ba. To haka babu duk juyin zamani ko yaya za a yi, duk inda allantan Allah take, to Muhammadun Rasulullahi ne a wajen. Shi yasa Qur'ani da ya zo sai ya ce maka man yuti'ir rasula, wanda duk ya bi manzon Allah to Allah ya bi. Wanda duk ya bi manzon Allah wa ya bi? Ya ce Allah ya bi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙofar Allah wanda ba a shiga gida sai ta ƙofa. Ƙur'ani ya ce wa atul buyuta min abwabiha. Kowanne gida in za ku shiga, ku shiga gidan nan ta ƙofa. Idan ka kama ta kangan gidan malawar sakatare za ka shiga, zai zo ya kama ka ya ce ma na kama barawo.
Sosai.
Amma idan ka shiga ta ƙofa, zai ce lafiya malam ka zo gidana, me ya kawo ka? Amma da ya ganka saman takanga, abinda zai fara cewa barawo ko? Saboda haka kowanne gida, kowanne gida ana shigan shi ne ta ƙofa. Hadaran Ubangiji ba ta shiguwa sai ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan an samu wani daƙiƙi ko jahili wanda ya ce ai Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, saboda haka ba a neman taimakon manzan Allah.
Subhanallah.
Wai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba a neman taimakon manzan Allah. Ka ji jahili, wa ya gaya ma? Wa ya gaya maka? Su asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, ka goge su a cikin Qur'ani? Ka tada wannan ayoyin a cikin Alqur'ani? Su rahamatu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ka tada su a cikin ayoyin Alqur'ani? Su wala sawfa yutika rabbuka fatarda, ka tada su a cikin ayoyin Alqur'ani? Shi yasa kullum nake cewa mu mun gode wa Allah da ya yi mu 'yan Tijjaniya. Saboda shi dai ɗan Tijjaniya in za ka zage shi da komai, ko me za ka faɗan mai, ka san ya fi ka son manzon Allah.
Gaske.
Ko me za ka faɗan mai a dai wajen manzon Allah baka da ja, ka san ya fi ka. Haka in aka zo la ilaha illallah ma ka san ya fi ka. Kuma Allah babu abin da za ka je mai da su ya karɓe ka kamar abu biyu, shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine abin da za ka je wa Allah da shi ya karɓe ka fiye da kowa. Ya karɓe ka fiye da kowa. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim nawa nake magana.
Namu dai malam.
Shehu Ibrahim ya ce alaika salatullahi summa salamuhu fa aishun biduni hubbi fika mudayya'u. Tsira da salatin Allah ya tabbata a gare ka ya manzon Allah. Dukkanin wata rayuwa wadda babu soyayyarka a ciki, wallahi tozartacciyar rayuwa ce, walakantacciya ce. Shi kuma shi namu ya ce man kala madhuka laysa fi faradin lasna nuwafiquhu madad dahri. Wanda duk ya ce yabonka kai manzon Allah da soyayyarka wai ba farilla ba ce, to ni ne ba zan taɓa haɗa hanya da shi ba tsawon zamani. Ya ce hanya ma ba zan haɗa da shi ba. In ji Shehu ya ce ba zai haɗa hanya da kai ba. Saboda haka idan ka zauna a majalisa ko a daba, in ka ji akwai wanda yake furta kalma mai kama da reni ko wasa ko misali da manzon Allah, to wallahi ka tashi ka bar wajen.
Domin za a fusata Ubangiji fusatar da ba zai taɓa yafewa ba. Wai bai ishe ka ba duk gwagwarmayar da ake yi, kowa da kake ganin kan shi yana kullewa akan mutuwa, bala'in kabari ne. Wallahi akwai wa'anda a yau ɗin nan, a yau in dai ba za a yi rayuwar kabari ba, ba sa tsoron mutuwa.
Sosai.
Ko ba haka ba? Amma inda gizo ke sakar, binne mutum da ake yi ɗin nan, a tafi a bassa, yana ji yana kallo, wane ne ce nan bai tausu ba, yana ji kuma yana mai magana, yana yanzu wane kai ne zaka ce nan bai tausu ba, yanzu wane kai zaka ce a danna min ƙasa. Shi a tunanin shi ana ji, bai san ba a ji ba. Manzo Allah ya ce dukkanin halittu suna ji, amma mutum da aljani ba zai ji ba. To abun al'ajabi, masoyan manzon Allah wannan abun na kabarin ba sa tsoron shi. Don me? Sun san in mutum ya mutu, kana je a ruɗe ka da wa idza mata al-abdu yawm al-qiyamati ja'ahu munkarun wa nakirun fa yaqulani man rabbuka wallahu wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma kazaka wa ma kazaka. Wallahi al-azim ba shi ba ne. Abinda za a tambaye ka, abinda wancan yake nufi wai za mata al-abdi, ana nuna maka sigar yadda tambayoyin za su kaya. Amma dan ka je ka iya shi, ka zama dan banza, dan buzunka. Da yawa za ga mutum ya gama katobarar shi, sai je ɗauki kawaidi, wai ya je ya iya wai zama talatu. Ha ba ai mu kan ai alhamdulillah, su alhamdulillah. Yana gani eh zai amsa tambayar kabari. Ha Allah ne a anda Ubangiji. Wallahi abinda za a tambayi mutum a cikin kabari, manzon Allah ya ce shi za a tambaya. Za a tambaye ka ne manzon Allah. Saboda haka wanda ya ce baya neman taimakon manzon Allah, a wannan ranar ne zai san waye manzon Allah. A wannan ranar ne zai san da cewa shin ana neman taimakon manzon Allah ko ba a nema. Domin hadisi ingantacce ta kowanne fiska ya zo, manzon Allah ya ce idan mutum ya mutu, idan aka binne shi, wannan mala'iku guda biyu, Nakirun da Munkarun, za su zo fayyati lisanihi, sai su tada shi, su zaunar da shi. Idan suka tada shi suka zaunar da shi, za su ce, "Buzu, me ka kasance kana gaya wa wannan mutumin mai suna Muhammadu?" Idan baka zuwa maulidi, baka salatin manzan Allah, baka zuwa zikiri, ba ruwanka, dan Allah dan Annabi, yub'asul insan ala ma mata alaihi, ko akan abin da ka mutu akai ba, akan shi wannan tada ka na kabarin da za a yi da kuma tashi alkiyama a kansa ne. Saboda haka baka je wajen maulidi ba, bare ka san manzon Allah. Sanin manzon Allah kuma shine sanin girman shi da soyayyar shi da yawaita yi mai salati. Idan kana son sa, kana ganin darajar shi, kuma baka mu'amala da waɗanda suka rena shi, Wahabiyawa, shi kenan ka tsallake. Kullum kana zuwa wajen maulidinsa, wajen zikiri, wajen da ake harkar faida shehu kana zuwa, ka fi kowa ganin darajar manzon Allah. Ana ce maka me kake gaya wa wannan? Daga an ce Muhammadu, kai dama a wajen ka babu Muhammadu, kowa photocopy ne. Dama shi Ibrahim ya ce maka shi ne Muhammadun gaskiya, kowa na kira ne shi ne da gaskiya. Daga nan kawai zai halarto maka, sai ka ce shi ne manzon Allah, ya zo mana da addinin musulunci, ya mana kaza, ya mana kaza, muna son shi. Ka ai kamin ka gama amsawa sai ka ga manzon Allah a kusa da kai.
Allah.
Idan daman kai masoyinsa ne, mai yawan yi mai salati ne, ka san tarihohinsa, za su ce ma ko shi ne wannan? Sai shi ne, shi ne, shi kenan ta ƙurunƙus. Sai a nuna maka, sai su mala'ikun, in ji manzo Allah ya ce, sai su ce maka ka dubi gatan makomarka a wutan lahira, da can za mu kai ka, amma yanzu mun canja maka saboda wannan. Saboda wa? Manzon Allah. Saboda manzon Allah. Kaga wanda ya ce baya neman taimakonsa, saboda ba za a ce mai saboda wannan yanzu mun canja maka ga inda za mu kai ka, sai a nuna mai aljanna, sai ya ga wuta ga aljanna.
Allahu Akbar.
To a nan sai a buɗa mai kabarinsa cikin iko da kudura na Ubangiji, sai a rinka masa wayarin na kayan kamshi da more rayuwa ta cikin ƙasa daga aljanna kenan. Sai a rinka masa wannan wayarin, wannan ni'imar ta aljanna da take busa jikinsa shi ke hana jikin rubewa. Ko kwanan nan an bani labari a nan Gudumiya akwai wani gida da aka binne wata tsohuwa da daɗewa, da aka zo an manta ana tone-tone, sai aka tono ta aka same ta yadda take.
Allah.
Kaga yin kyakkyawan ƙarshe.
Sosai.
An yi kyakkyawan ƙarshe. To idan ɗan banza ne kuma aka ce ya ce baya neman taimakon annabi, ya ce shi baya son annabi, ya ce maulidin annabi bai da kyau, ya ce a wanda duk ya ce annabi ya fi kowa ƙarya yake, annabi daidai yake da kowa. Dan Allah dan annabi, in aka ce aka nuna mai annabi zai san shi? Zai iya ba da amsa? Ba zai iya ba. Shi ne maza Allah ya ce idan mutumin banza ne aka ce masa me ka kasance kana gaya wannan, sai ya kama iniya kawai yana talaucici, sai ce la adari. Mala'iku su ce mishi la daraita wa la talaita, yanzu kai baka sani ba kuma baka yi karatu ba, baka kuma zauna da masu karatu ba, baka zuwa maulidi, baka fa yudribani bi miqraqin min hadid, naka ce ko sai su mishi wani irin dan banzan duka da guduman nan tasu ta ƙarfe, guduman nan ta wani kiri kiyaye ta ba, Allah shiga tsakanin mu da ita.
Amin.
Maza Allah ya ce wannan a wajen sai ta dawo gefen nan, wannan ta dawo gefen nan. Sai a nuna mishi wuta a ce masa ga makomar ka can, ba za a nuna mai aljannan ba. Daga nan sai a masa wayarin na wani bututun garwacin wutan lahira ya rinka dandana mai kuda. Daga nan Allah ne sai ka shiga uku kawai.
Subhanallah.
So saboda haka a nan abinda za mu gane rayuwarmu gaba ɗayan nan da muke kallo, wallahi dukka za mu samu ko me muke so a wajen Allah in mun bi manzon Allah. Don Allah bai ce a bi kowa ba sai manzon Allah. Babu inda Allah ya ce wa adi'ullah ya yi shuru a Qur'ani, sai ya ce wa adi'ur rasul, wa adi'ullah wa adi'ur rasul, wa man yuti Allah faqad wa man yuti rasula faqad ata Allah. Ko ina kaji Allah baya raba kansa da annabi. Manzon Allah nan shine za mu bi gobe mu ta kyau. Saboda haka in ka gane allare ne a rayuwarka, sallarka da azuminka da hajjinka da zakkanka duka ba za ta karbu ba in babu manzon Allah a ciki. Don me? Manzon Allah ya ce ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Ko yanzu idan kana tunanin sallar ka ce ko azuminka ko hajjinka ko zakkanka ko wani abu naka shi zai kai ka aljanna, idan ka mutu sai Allah ya ce to mu yi lissafi, numfashin da na baka na shekara ɗaya za ka biya ni a kimanin kaza ne. Da Allah Da wata ibada da za ta biya Allah iya wannan numfashi?
Malam, babu.
To saboda haka ka gane cewa abin da yake tabbatar da mutum a aljanna ma niyyarsa ce, ba aikin ba. Abin da ke tabbatar da kafiri a wuta ma mummunan niyyarsa ce. Wannan shi ne. Saboda haka dole a kowanne yanayi namu ya zama manzon Allah ne a gabanmu. Shi kawai shi ne a gabanmu. Idan manzon Allah ya ce mu yi, mu yi. In ya ce mu bari, mu bari. Amma ni abu ɗaya ne ni ake samun matsala, wanda kullum yake bani mamaki, kullum ni yana ban mamaki. Duk inda na je karatu sai na yi magana akan abubuwa guda biyu. Na farko shine yanda wanda bai sani ba ya fi kowa zaƙewa a addini. Wannan addinin manzon Allah ne ya zo da shi, kuma ya ce a yi shi yadda ya zo da shi. Allah ya ce a yi addinin yadda manzon Allah ya zo da shi. To sai aka samu wai wanda bai san ma yaya addinin yake ba, bai haddace hadisi 40 ba, wannan arba'una hadis wannan bai haddace ba. Kalma ya ja kalma mai kyau ta Larabci ya fidda ta mai kyau ba zai iya ba. Wai shi ne za ka ji yana cewa malamai hafizan Ƙur'ani, muhaddisai, ku ji tsoron Allah, ku gaya mutane gaskiya. Shi ba Allah ma bai sani ba, wallahi bai san Allah ba. Wallahi azim, duk wanda bai iya haddace hadisan da suka kai 40 ba, in yana tunanin ya san Allah, yaudaran kansa yake. Yadda mutane ba su da kunya suke, wannan zai iya yake ban mamaki. Ko a tambayi malami fatawa, ka ji wai wanda bai sani ba fa ya ce ma wai a ganinsa kaza ne, wai a ganinsa. To tun da musulunci, saboda musulunci duka ganin ka ne?
A'a.
Addinin musulunci akwai mai gani addinin musulunci? Ai gani ɗaya ne addinin musulunci, abinda manzon Allah ya zo da shi. Me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce, wa in dallala al-juhalu zal ilmi wal huda fa tafsiruhu zul jahli laysa bi alimi. A duk lokacin da jahilai suka dubi wani mai ilimi suka ce wannan mutumin baya kan daidai, ya ce yadda amsar maganan take, su jahilan su ne ba su sani ba. Saboda ai sai ka san daidai za ka gane rashin daidai. Sai ka san daidai za ka gane rashin daidai, ko ba haka ba?
Na'am.
To kai da baka san daidai ba, ya kai ka gane rashin daidai?
Baka isa ba.
Dan Allah dan Annabi. To ya kamata wannan ma musamman matasa mutum ya kiyaye kansa, baka da gani addini. Duk abin da za ka faɗa ka sani Allah ne faɗa. Don Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Na'am.
Kada ka bibiyi abin da baka da ilimi akai. In an tambaye ka menene kaza, in baka sani wallahi ban sani. Kuma abun na mutane ya kai ga haka. Kwanan nan a kasuwa wanda ya tambaye ni wata fatawa, na ce masa wallahi ban sani ba. Sai ya fusata, wai dan me yasa ba zan gaya mai ba? Na ce to ni yanzu na kewaye ilimi ga baki ɗayan shi, wai kawai na ƙin gaya mai. Kaga ashe kenan yana kan fahimtar wanda suke ganin kawai addinin musulunci ra'ayinka ne za ka faɗa, kuma ba ra'ayinka. Ba ra'ayinka. Mazaje a ilimi su ne suke gane ƙalar Allahu ƙalar Rasulu. Mazaje a ilimi. Amma kai da baka gane maganar malamin anguwanku ba, ina za ka iya gane ƙalar Allahu ƙalar Rasulu?
Dage ka fahimci malamin anguwanku ka bi shi, saboda ai Allah ne ce ka bi shi, kuma Allah ya musu shaida ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama. Saboda ka baka isa ka gane daidai ba sai ba daidai ba sai ka san daidai. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka mu kama bakin mu akan abin da ba mu sani ba, mu tsaya iya abin da muka sani. Imamu Malik Ibnu Anas, Imamu Darul Hijra, a lokacin da duk duniya ta yadda shine wanda manzon Allah ya yi bushara da zuwansa, duk duniya ta yadda ba wanda ya kai shi ilimi, ba wanda ya kai shi karatu. A wannan lokacin aka taso daga ƙasar Morocco, tawaga ta zo aka same shi a masallacin Madina yana karantarwa. A kujerar nan tashi wanda ya gada a malamin Rabi'atul Ra'ayi, sai da aka mai taujihat na tambayoyi ƙwaya 40, amma kwata-kwata ƙwaya 30 da ne ya amsa. Sauran ya ce wallahi ban sani ba. Imamu Malik fa, Imamu Darul Hijra, Imamu Malik mai mazhabar Malikiya, wanda dukkanmu muka yi sallah da azumi da zakka da hajji da muke a Najeriya duka da fahimtar sace muke, ya ce ban sani ba. Idan dai Imamu Malik zai ce bai san amsan tambaya ba, hakan bai zama tawaya ba sai dai yabo. To ni da kai asuwa da za mu amsa tambaya akan abin da ba mu sani ba, da za mu yi magana akan abin da ba mu sani ba? Saboda haka Imamu Ghazali ya ce, kai Dan Fodiyo ma ya faɗa, ya ce iya mataki wanda ba malami ba, iya hurumi da yake da addini shine mai malamai suka ce ya ɗauka ya bi, amma lokacin da suke gwagwarmaya ba na shi bane, ba na shi bane, ya musu su yi gwagwarmayansu, ba na shi bane. Kawai me suka ce ya bi, shi mazuri ne, ko a lahira yana da abin da zai gaya wa Allah. Wannan shine magana da gaskiya. To wannan yana daga cikin abubuwan da kullum ni suke ban al'ajabi, yanda wanda bai sani ba ya fi kowa ƙwarin gwiwa. Wata rana wani daga cikin almajiran Imamu Malik yana ce masa, wai me yasa baya